Ta ba za mu yi Tinubu ba, ba ma Muslim Muslim ticket, ba za mu yi shi ba.
Mai gemu a makogoro, in banda abin takaici, me naka na tsoma baki akan Muslim Muslim ticket? Muslim Muslim ticket ai masu imani ne, malamai ne suke iya tallata shi. Duk wanda kaga ya zo yana kushe Muslim Muslim ticket, sunan shi malum malum. Bola Ahmed Tinubu nan zaɓin Allah ne. In banda takaici da abin takaici, kai ana maganar mutane ma ka sa baki. Mai gemu a makogoro Adam Abdallah, in ana maganar malamai ka sa baki. Da har zaka hau wani itace mai kama da mimbari ka rinka cewa ku ba za ku yi Muslim Muslim ticket ba. To in ka yi sai me? In baka yi ba sai me? Me zai rage ma tafiyar jagora Bola Ahmed Tinubu? Na rantsi da Allah, mu tun da aka ce Muslim Muslim ticket, wallahi ko yaudara ce a ciki, tun da aka ce Muslim Muslim, to Muslim Muslim zami, domin Muslim Muslim ya fi kafir kafir. Saboda haka zaɓen 27, muna kira ga dukkanin al'umman arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, in kuna neman zaman lafiya da kwanciyar hankali, to ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatan ku, maza da mata, ku zo ku dangwala ma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Domin na rantse da tsarkin mulkin Allah, ba mu da wata mafita a arewacin Najeriya da kudanci kamar wannan bawan Allah. Saboda haka, mai gema makogoro, kauce ka bani wuri.
Kai dai wannan mutum, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya fita sha'aninka, sharrin masifa, sharrin ƙarfe duk Allah ya dora maka. Shege tsinanne ga falalle, dabba matsiyaci, kafiri dan wahala, wanda bai kishin addinin shi, bai kishin al'ummarsa. A tara yaran mutane a daji a musu fyaɗe, wanda gwamnatin nan ke da alhakin ba su kariya ba su yi ba. A sace mutane a kai cikin daji a dinga dukansu, ana bidiyo ana nunawa, gwamnatin nan ke da alhakin ba su kariya ba ta ba su ba. A je Maiduguri a saka wa mutane bom a masallaci su mutu, gwamnati ke da alhakin ba su kariya ba ta bayar ba. A daki wannan, a zagi wannan, a wulaƙanta wannan, komai ya yi tsada, mutane na kwana da yunwa, kannan mu sun zama karuwai saboda neman abin da za su ci, matan aure da dama suna fita suna zina a waje domin su samu abin da za su ciyar da 'ya'yansu. Gwamnati ta kakaba mana masifa da bala'i, ga haraji, ga waye ga waye. Duk wannan bai isa ya zama maka hujja da zaka ji baka ƙaunar wannan gwamnati ba. Ba ma zaka fito ka irin barranta kanka da shi domin a ji cewa bari a gyara ba, domin kuna kawo kukanku. A'a, kuna nuna abin da gwamnatin nan take yi akan daidai take, ta ci gaba da kashe mutane, ta ci gaba da ba da dama ana abin da ake ba za su ɗauka. Kai dai Allah ya tsine maka. Dama mun sani akwai malamai magada annabawa, su ne malaman Allah, malaman da suke ga. Akwai kuma malamai magada annan baya. To kai malami ne magadan annan baya, matsiyaci tsinanne, shege dan durin kwa. In Allah da in dai gwamnatin nan akan daidai take, kana jin abin da ake daidai ne, in Allah ya da sai an ɗauki uwarka an kai ta daji an zane ta, an mana bidiyo an turo mana. In dai abin da wannan gwamnatin take kana ganin daidai ne na rashin bawa mutane tsaron da ya kamata, ana cutar da mutane, sun kasa kawo tsaro, sai an ɗau yarka ko matarka dan gutsun uwarka an kai ta daji an mata bidiyo an turo mana, kuma ya mun posta mun yi dariya. Shege dan tsinanniya kawai. Gwamnatin nan ba sa kyauta mana, gwamnatin nan ba akan daidai suke ba, ana kashe ran al'umma. Tinubu ya ɗauki Kur'ani matsayin shi na musulmi ya rantse zai kare dukiyar rayukan al'umma, kuma bai iya ba. An fito ana kalubalanta shi, kai ne ga ɗan tsinanniya, saboda an baka 10,000 ya kaci durin uwar babanka. Shege ɗan tsinanniya shege.